الرحيم. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu Talata 13 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau sha nawa? Wai, na rage muku shi. Yau 14 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 3 ga watan Maris, shekara 2026, shekara ta miladiya. To, an rawaito daga manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa sayati ala ummati zaman, wani zamani zai zo akan al'ummata, takthuru fihi al-qurra wa yaqillu al-fuqaha wa yuqbalu al-ilm wa yakthuru al-harb. Makarantan Qur'ani za su yi yawa, sannan kuma fuqaha masu fiqihu za su yi kaɗan, sannan kuma za a ɗauki ilimi kuma kashe-kashe ya yawa. Qalu mal harj? Qala al-qatlu bainakum, kashe-kashe tsakanin musulmai zai yawa. Allah na gaya mana wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ba wani abu na musiba da zai shafe ku ko musulmi sai ya kasance hannayenku ne suka jawo shi. Wa ya'fu an kathir, kuma Allah na yafi abubuwa da yawa. To muna roƙon Allah, Allah ya yaye mana duka bala'in da ke cikin wannan al'umma. Allah ya haɗa kanmu gaba ɗaya, ya nuna mana hanya madaidaiciya. To cikin abubuwan da manzo Allah ya faɗa cewa za a ɗauki ilimi na fiƙihu, shine muka ga mu samu ɗan lokaci kaɗan mu yi muraja'a abin da ke na muhimmi ƙwarai da gaske game da fiƙihun addini. To yau za jiya an yi maganan abubuwa da ke shekaran jiya an yi abubuwa da ke maganan farillan alwala. Sannan yau za mu yi magana game da sunnonin alwala. Saboda haka wanda zai ba mu jawabi yau zai gaya mana me mawallafi Al'ashmawi ya ce game da sunnonin alwala. A'a, ya taɓa yi, ka taɓa yi? Eh? A'a. Sai ya ya kai bashi. Ya kai ka bashi wani yayi, ba mun ce akwai ka'ida ba. Kun ka bin doka, in akwai doka a bar karya doka. To, wa amma sunan wudu. Aha. غسل اليدين أولا إلى الكوعين. والمضمضة والاستنشاق والاستنثار. وهو جذب الماء من الأنف. ورد مسح الرأس. ومسح الأذنين ظاهرهما وباطنهما. وتجديد الماء لهما وترتيب الفرائض. هكذا. Ga sha bashi. To, yau wa amma sunan wudu fa thamaniya. Sunnonin alwala. Sunna shine abin da yake akwai lada sosai a cikin shi.
Amma ba farilla ba ne. To guda takwas ne. Ghaslul yadaini awwalan ila al-ku'ayn. In mutum zai fara alwala, ya fara wanke hannayen shi guda biyu zuwa wuyan hannu, shine ila al-ku'ayn. Wannan fara wanke hannu da ake zuwa wuyan hannu, wannan sunna ne. Wal madmadatu wal istinshaq. Wal madmadatu, da kuma kuskure baki, mutum ya zuba ruwa bakin shi, ya sa yatsa ya yi aswakin da yatsa ko da ice, ya zubar da ruwan, shine al madmada, kuskure baki. Wal istinshaq, da kuma shakar ruwa. Wal istinthar, da face ruwa. Wa huwa jazbul ma'i min al anfi, shine jan ruwa daga hanci. Wa raddu masir ra's, da mayar da shafan kai, domin shafan kai na zuwa wa farilla ne, amma dawowa sunna ne. Wa masul udhnaini, haka nan shafa kunne na kunnaye guda biyu, zahiruhuma wa batinuhuma, zahirinsu, wajensu da cikinsu. Wa tajdidul ma'i lahuma, da sake sabonta ruwa domin ka shafa kunne. Bayan ka shafa kai, ka sake sabunta ruwa don ka shafa kunnuwa, sunna ne. Wa tartibu fara'idihi, da jerin ta farillan sallah, a farillan alwala kai, da jerin ta farillan alwala. Abinda malamai suka yi a nan, fara'idul wudu sun zo ne nassi a Qur'ani, sannan kuma sunanil wudu sun zo ne abu da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun gani, Allah ya ce: "Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn." Aya alwala kenan ta zo cikin Qur'ani. Wanda ya zo cikin sunna, cikin hadisi kuma, sai aka mai da shi sunna. Yanda fuqaha ke fitar da hukunci kenan. Yanzu in baka da fuqaha, wani zai tsammani cewa duk abin da ya zo cikin sunnan nan shi ma wajibi ne, sai mai da wanke hannu na farkon nan da ake yi wajibi, kuskure baki wajibi, istinshaqi wajibi. Duk ba wajibai ba ne, sunna ne. Kuma me amfanin rabawa? Za ku ga amfanin shi a yanzu. Yanzu akwai wani abu da muke da shi a ƙasar nan, muna da ƙarancin ruwa. Da da muka taso, buɗe famfo kawai za ka yi ka sha ruwa. Yanzu akwai ko ka buɗe ma ba ruwa. To yawancin mutane, har dai matafiya, za su rasa ruwa, sai su ga ruwa an sa shi a cikin randa. Ga masai, mutane su fito daga toilet su ɗauki buta su ɗebo ruwa daga cikin randa ko cikin rijiya. Amma in ruwan borehole ne, ko kana da pure water ko bottle water, wannan ruwa ne mai kyau tsaftatacce, ba a tunanin ƙwayan cuta na typhoid, salmonella ya shiga. Amma ka je duk masallatanmu nan na hanya, inda yake ko ruwa daga rijiya ne ma, domin wannan gugar zai yi wani ya bayan gida bai wanke hannun shi da kyau bai ɗauke ta ya zo ya taɓa abun nan gugan, sannan gugar ita da ɗebo ya zuba, kun ga akwai bacteria a hannun shi na salmonella ko, sai kuma ya kaɗa ta don wani ya zo ya ɗiba su. A cikin rijiyar nan akwai salmonella. Ko tankin ruwa mai zubawa tun daga masai nan, daman ita ciwon typhoid fecal-oral disease ne, bacteria ce daga bayan gidan mutane take fitowa ta wani hanya ta samu ta shiga cikin bakin mutane. Shi yasa yau in ka je asibiti ka tambayi likita, mafi yawan mutane masu zuwa da rashin lafiya wane ne, za su ce maka malaria da me kuma da typhoid. A to kenan muna cin ta hanya, mutum na cin kashin shi ko kashin mutane don rashin tsafta. Haka masu abinci, za ka ga kwanonta, ruwan da take wankewa ta ɗauraye ta ɗauraye, ba ruwa ne mai gudu ba. Shi ma in an ci, in ba a yi ci nasara ba, misali tana da ɗan yaro, yaron nan ta wanke mai kashi ko, sannan kuma ta zo ta ci gaba da wanke kwanukan da take abun nan, typhoid zai shiga. To yau kana tafiya ka je Masallaci, masha Allah, masallacin nan suna da borehole, ruwa yana fitowa daga famfo da kyau, to wannan ba matsala. To amma ka je rijiya suke da ita, ko tanki ne wanda kana shakkan butocin nasu ma da abubuwan nasu, kuma kai kana da ilimin cewa ana ɗaukan typhoid, to ka ga nan shari'a fikihu ya baka zaɓi, sai kai duka abin da ake yi, ka wanke hannu, amma in an zo madmadatu sai ka bar shi, ka yi istinshaqi ka wuce, dan kar ka ɗauki mai ruwa gurɓataccen ruwa ka sa mai a bakinka. Nan fikihu bai amfani ba. To shi yasa muke gaya wa mutane su bar gaggawa suna shigan gaban fuqaha. Sun san inda aya take, sun san inda hadisi yake, sun san inda za su rakkaba shi a fitar da wajibi, a fitar da sunna, a fitar da fada'il ba. Allah ya shirya da mu. To wannan sura, Suratul Anbiya, tana koyar da cewa addinin annabawa gaba ɗaya dukan shi ɗaya ne, shine kira zuwa ga tauhidi. Bambanci ana samu ne wurin shari'a. Shari'ar wannan annabi za ta yi bambanci da wannan. Kuma Allah ya nuna mana cewa duka annabawa ne in sun zo suna kira zuwa gare shi, Allah na jarraba su da mutane. Kowane annabi da nashi jarabawa. Sai Allah daga baya ya zo ya tsirar da su daga cikin bala'in da suka shiga. To wancan zama da muka yi jiya muna maganar Zunnun, shine Annabi Yunus wanda yake kifi ya haɗiye shi har yana kiran Allah cikin duhun cikin kifi, yana cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ya Allah, babu wani ilah abun bautawa da gaskiya sai kai, kuma tsarki ya tabbata gare ka, ni na kasance daga azzalimai. To yau aya ta 88 sai Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham. Fastajabna lahu, da yin wannan addu'a sai muka karɓi addu'ar shi, wa najjaynahu, kuma muka tsirar da shi min al-ghammi, daga cikin gam, wato wahala da kunci, bitilkal kalimat, da wayannan kalima da yayi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Wa kadhalika, ay kama najjaynahu, kaman yanda muka tsirar da Annabi Yunus, nunjil mu'minin, haka shi muke tsirar da mu'mini min karbihim, daga cikin tsananin su, idza staghathu bina, in sun yi istighatha, sun nemi taimakon mu, ko bina da'ina, suna masu addu'a. Yanda Allah ya tsirar da Yunus daga cikin cikin kifi, cikin duhun teku, cikin duhun dare, daga kiran Ubangiji a cikin wannan cikin ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Fastajabna lahu, Allah sai an same shi, kuma Allah ya tsirar da shi. Wannan kifin ya fito ya amayo shi a kan tsibiri, ya amayo shi ya fito, wa huwa saqim, yana ma da wannan rashin lafiya. To haka ya ce kazalika nunjil mu'minin, to haka muke tsirar da mu'mini. Saboda haka in kana so Allah ya tsirar da kai, ka zama mu'mini. In dai kai mu'mini ne, shi Allah zai tsirar da kai daga dukkan kar. Kar shine wahala da kunci da tsanani. Amma min idza staghathu bina da'ina, in sun istighatha da Allah shi kaɗai, ba da wani ba. Babu istighatha da mala'iki, babu istighatha da wani annabi, babu istighatha da wani shehi, babu istighatha da wani malami. In dai kai istighatha da Allah shi kaɗai, kuma kai wayannan abubuwa guda biyu, kai tahlil, kai tasbihi, sannan kuma ka nuna iqrari bil ajz, ka nuna ma Allah cewa Allah na maka laifi, ka tuba kenan, kai istighfar. To Allah tabbas in dai kai mumuni ne, Allah zai tsirar da kai daga kar, tunda Allah ya ce wa kadhalika nunjil mu'minin, haka Allah ke tsirar da mu'mini. Shi yasa muke fata abin da ya safe mu mu kanmu, Allah ya tsirar da mu da imanin mu daga cikin dukkan bala'in da yake wurin mu da mu da musulmi. Amma sharaɗi istighatha da Allah kaɗai za a nema taimako. In kuna taimakon wani na cewa a ga Amerika nan ta zo za ta tsaye, za ta muna magani, ita ma an ce kura in tana maganin zawo ta yi ne, Ya yanzu ga ta can tana fama da mutane, su ma ana jefa musu bom sun kasa. Kuma Allah ya nuna mana da in dai waɗannan mutanen Iran sun tsaya akan tauhidi, sun tsaya akan imani na gaske, shine za ku roki Allah ya ba su ba ta gyara musu addinin su, ya ba su ta gyara musu addinin su. Insha Allah in sun tsaya haka nan, kamar yadda aka yi wa America a ƙasar Afghanistan, insha Allah haka za a yi mata a ƙasar Iran.
Insha Allah.
Kuma ku taya su addu'a, Allah ya shigar da su. To wa annabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah, annahu yana cewa lam yad'u bi hadha ad-du'a rajulun muslimun fi shay'in qat illa istajaba lahu. Wannan hadith Hakim ya rawaito shi, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani mutum musulmi, rajul nan ba wai har mace ma ta yi duk haka ne, babu wani mutum musulmi ya roƙi Allah da wayannan kalmomin, da wannan addu'a, qat, wato babu wani wanda bai shiga cikin hukuncin nan ba, illa stajaba lahu, sai Allah ya bashi, Allah ya karɓi addu'ar shi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. In wanda ya da wannan, rawahu al-Hakim bi isnadin sahih, fa awwaluhu tahlil, farkon shi dai tahlil, wa wasatuhu tasbih, wa akhiruhu iqrar bin dhanb, kai iqrari dhanb. To duk wanda ya iqrari da dhanbin shi, ya ai ya yadda ya tuba ne. In ka san kana da wani abu da kake na zalunci, ka tuba, ka istighfar, ka ce ya Allah, na tuba daga wannan bala'in da nake ciki, da babban abubuwan nan da nake na zunubi. To insha Allah Allah zai karɓa. Saboda haka kun ga muna da magani, abu tawakkali akan Allah. To ba yanda, wato Allah na da hanyoyi da yawa yadda yake tsirar da mu'minai. Allah ya tsirar da mu gaba ɗaya. To ya ce wal maqsud bi hadhihi al-qissa, wallahu a'lam, abinda ake nufi da wannan kissa, amma Allah dai fi sani, tahdhirun nabi, wato ana ma annabi gargaɗi sallallahu alaihi wasallam, wal murshidina, haka nan masu da'awa, ashabud da'awa, ma'abota masu shirar da mutane, ma'abotan da'awa, ba'dahu, bayan annabi, min adami sabr, ana musu gargaɗi da kada su zama masu da hankuri, wal amal bizann, da kuma su daina amfani da zato, wal hadas, da kirdadon wa abu, qabla al-wuquf ala al-yaqin, kafin su zama suna tsayuwa akan abu yaqini. In kana wa'azi, kana shirar da mutane, to ka ɗauki halin yin hankuri, hankuri, ka zinga hankuri da mutane, domin mutane daban-daban ne. Akwai wani yana da wauta, sai ka haɗe wautan shi. Akwai wani thaqilul faham, yana da wuyan fahimta, sai ka bi shi a hankali. Kowa ka shiryar da shi daidai fahimtar shi, daidai hankalin shi. Wannan hankuri wajibi ne ga mai da'awa. Kakka je wuri kana da'awa suna zagin ka ko jifan ka ko wani abu, ka ce a'a, ka yanke ƙauna, ni ba zan sake zuwa wurin mutane ba. A'a, ka yi hankuri, ka je ka doge. Wa'annan da ke jifan ka wata na kuma su ne za su zo suna kare ka. Sannan kuma ya zama cewa ka bar aiki da zato, har dai an ka kawo maka ƙara, wani ya ce, wani ya ce. Kar ka yi aiki da zato, kan ka aiki da yaƙini, abin da ya tabbata. ولذلك قال الله تعالى في سورة النون، شيء الله يتي أتكن سورة النون: ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. Kakka zama kaman ma'abocin kifi lokacin da ya kira, wa huwa makzum, yana lokacin kunshe da hushi. Wa ashara ila qissati tasi'a wa qala, yanzu za mu shiga qissa ta tara, shine Allah ya ce
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
To Allah ya ce wadhkur, kuma ka ambata Zakariya, wato annabi Zakariya, wa yabdul minhu, me badalin shi? Ka ambata idh nada rabbahu, lokacin shi ma da kira ubangijin shi, bi qawlihi rabbi la tadharni fardan, ya Allah ka bani fardan ni kadai, ai bila waladin yarithuni, Ya Allah, kakka bani ni kaɗai ba tare da ɗa wanda zai gaje ni ba. Wa anta khairul warithi, kuma Allah kai ne mafi kyawu, mafi alherin alwarithina, masu gado, albaqi ba'da fana khalqika, kai ne kaɗai zaka wanzu bayan duka halittunka sun gushe. To anta khairul warithin, ya Allah, la tadharni, kakka bar ni fardan, ni kaɗai. Kun ga kenan laɗa babban ni'ima ce, babban ni'ima. Shi yasa ana mamakin mutum wai shi ƴaƴan wai sai ta sun mishi yawa, wai ƴaƴa sun, in dai akwai rashin lafiya ko wani abu, ai amma ƴaƴa babu arziki kamar ƴaƴa. Gara kana da ƴaƴa 10, gara kana da ƴaƴa 10, Allah ya maka albarka a cikinsu, da ka tara dukiya, gidaje 10, ɗanka ɗaya. ‘Ya'yan suna albarka. Duk wanda ya buɗe baki tasbihi bayan kama ilimi, kana da lada. Idza mata al-insan, in mutum ya mutu, in qata'a amaluhu illa min salat. Aikin shi tsayawa ke cik sai abubuwa guda uku: sadaqatun jariya, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladun salih yad'u lahu. Yana da yaro salih yana mai addu'a. Kai, ba du'a ba, duk aikin da yaron shi yayi ma ya ka dora shi kan hanya, duk aikin da ya kana samun commission. Saboda haka mutane su bar wauta, wai ‘ya'ya sun mun yawa, ya ban san yadda zan ciyar da su ba. Kai wa ka san yadda kake ciyar da kanka kai kanka, balle ka ce wani baka san. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allah ke azurta kowa. To.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
To Allah ce fastajabna lahu. To na ɗaya dai, kafin ma mu kai nan, ai kowane annabi yana da nashi jarabawa. Shi Yahya aw Zakariya, shi jarabawar shi gashi ya manyanta, ya girma, matar shi ta tsufa, amma Allah bai ba su ɗa ba. Kuma yana son ɗan da zai zo ya gaji shi, annabi ne. To annabawa kuma in suna da ɗa dai a ɗaya suke gadon su, kuma suna riƙe da tauhidi da kula da Baitul Maqdis. Abin da ya dame shi, abin da ya dame shi kenan. Saboda haka rashin ɗa, Allah ne ke ba wanda yake so. Allah ya gaya mana a suratul Shura: lillahi mulku samawati wal ard ya khluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir wa yaj'alu man yasha'u aqiman. In Allah na so sai ya sa wani bakarare, sai Allah ya sa mutum bakarare bai haihuwa, ko sa mace bakarariya ba ta haihuwa. Allah ke son haka. Kun ga wannan hukunci ne na shari'a. Amma tun da Allah ya nuna mana ga annabin Allah bayan ya kai shekarun da kuma ba a tsammanin haihuwa, amma dan yaƙinin shi da imanin shi da Allah, da kuma Allah yana karɓan addu'a a wannan shekarun, ya roƙi Allah, Allah ya bashi da, kuma Allah ya bashi da. Nan abin da za mu iya samu shi ne, shi yana kwaɗayin ɗa ya rufe ne don ya gaje ni. To yanzu ma haka za Allah na iya jarraba mutum da rashin ɗa, ko ya bar dukiya, ko ya bar wasu mu'assasat, yana son wani ya gaje shi ci gaba da aikin nan na alheri, sannan babu ɗa. Zai yi kuma ya abin nan bai san yadda zai yi ba, domin abubuwan da aka gani masu irin rashin ɗa, waɗansunsu, ba kowa ba, suna samun abin da ake kira al-iktiab, shine major depression disorder. Ya zama Yana kullum cikin baƙin ciki, persistent sadness, ko yana cikin abin da ake kira anhedonia. Anhedonia shine loss of interest, sai ji bai sha'awar komai. Mutane na ta abu, shi bai sha'awar komai. Sannan kuma ga anxiety disorders, ya zama kullum yana cikin fargaba. Wayannan fa abu ne wanda aka tabbatar da shi a ilmance. Zai zama kuma kullum yana tsoron mustaqbal, yana tsoron me zai faru gobe, me zai faru gobe. Sannan kuma yana iya zama wani lokaci ma bai son shiga mutane, ko bai so ya ji ana maganar ai wance ta haihu, ko kuma mace ita ma duk wannan abin da ya mana namiji, macen da ba ta da ɗa ita kuma ta yi ta yi ba ta samu, za a ce sai ta je in da an ce wance ta haihu, sai gabanta ya faɗi don ba ta da ɗa, hankalinta ya tashi. Kai wani lokaci ma yana kai miji ya saki mata, ko mata ta ce ba ruwanta da miji don bai haihuwa. Duk ana samun wannan. In har ya zama yana da matsala, mutum yana da matsala, bai da wannan tawakkali wanda shari'a ta ce Allah yake wa yaj'alu man yasha'u aqiman. Allah na iya sa wani ya zama shi bai haihuwa. In wani yana da wannan yaƙini, ya haƙuri ko ku yi tabanni, ya je ya ɗauko ga sunan marayu, ya ɗauko marayu su shafe mai. Amma wani lokaci ko ka bashi maraya, shi dai na shi yake so. To in har an samu wannan hali, to an samu dalili na shari'a da zai halatta a yi abin da ake kira yanzu IVF, in vitro fertilization. Za a yi IVF, wani abu ne za a yi, za a ɗebo ƙwan mata in tana da ƙwan, sai a je a ɗauko maniyyin namiji a cikin laboratory, sai a haɗa su, ƙwan na mace da namiji su haɗu su gauraya su fara zama zygote. Sai kuma bayan ana ci ana ba ta magani, a shirya ta yadda za ta iya ɗaukan zygote ɗin nan, sai a je a saka wannan zygote ɗin, insha Allahu zai kama, sai ya zama miji da mata sun samu ɗa daga laboratory. Miji da mata sun samu ɗa daga me? Daga laboratory. To ba ma wannan ba, zai yiwu matan nan ita kuma mahaifarta ne bai da kyau. Misali, tana da fibroid. Me kuke kiran fibroid? Eh? Ƙabar ciki, don shi yana hana zaman ciki. Ko tana da wani ciwo ma da ba ta iya haihuwa. To tun da Allah ya gaya mana wa in aradtum an tastardi'u auladakum fala junaha alaykum idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bima ta'maluna basir. Allah ya ce in aradtum an tastardi'u auladakum, in kuna da son ku nemi wata mace daban ba matarka ba da ta haifi maka ɗa ta shayar da 'ya'yanku, fala junaha alaikum, babu laifi. Amma idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf, amma ku biya kuɗin abun da za a muku. Matarka ba ta iya shayar da ɗa nono don wani abu, wani lokaci sharaf ma, wasu matan wai don sharaf ɗinsu sun wuce su ba don ɗaukaka da girma da izza, ta wuce wai ta sa ma ɗanka wai tana shayar ɗanka, sai da kawo mai shayarwa. Kuma Laraba suna yin haka. Allah sallallahu alaihi wasallam, Halimatu Sa'diya, dhi'ar shi ta ya sha nononta. To Allah da nassi ya halatta mana mu ɗauki ɗanmu, ‘ya'yanmu, auladukum, ku ba wata dhi'ir, wace mai shayarwa, in kuna so, idan aradtum, in kuna so, ba wai da wai da lura ba, kawai so ne, ba na so mata na gashi halin da yaro ke in an shayar da shi. Wannan halal ne bi nassi Qur'an.
Shayarwa. To matan nan da ta shayar da shi ta zama ummuhu min ar-rada'a. Wannan matan nan da ta shayar da shi ta zama uwar shi a wurin shayarwa, uwar shi. Ya haramta gare shi duk samanta da ƙasanta. Ya haramta gare shi kamar uwar shi.
Yayinta da ƙannenta.
Eh, sama da ƙasa. Eh. To wa'in to nan sai Allah zai muna bayanin wannan madaran nan da yaro yake sha masa, domin mun mala ya ce wa ummahatukum allati arda'nakum, da uwayenku matan nan da suka shayar da su. Malik ya ce ko da so ɗaya ne mace ta shayar da yaro ta zama uwar shi, domin zahirin Qur'ani ya nuna haka. Hadisan da suka zo suka cewa rad'a rad'atayn wannan thalath khams, ya ce wa'annan ba su kai ƙarfin da za mu iya cire Qur'ani daga zahirin shi ba mu ce za a yi sai an sha sau biyu sau uku. A'a, duk matar da ka ba ta ba yaro nono ta sha. To shi nonon nan sai Allah ke gaya mana a suratul Nahl, wa inna lakum fil an'ami la'ibra, kuna da wani abun kula na ilimi a cikin wayannan dabbobi, nusqikum mimma fi butunihim min bayni farthin wa dam, muna shayar da ku daga abin da ke cikin cikinsu, wannan abun tsakanin farth wa dam. Farth shine abincin da dabba za ta ci ya narke kafin ya zama kashi, da kuma jini tsakaninsu. Allah zai fitar da labanan khalisan, zai fitar da nono, tsintsan nono, sa'igan lishabi, mai daɗin shawa da haɗewa ga mai sha. Wato nonon nan farkon shi abinci, ciyawan nan da dabban nan ta ci, saniya ko rago, ciyawar ɗin nan ta ci ta tattauna, aka haɗa ta da enzymes, ya koma kaza, ya koma kaza. Lokacin da ke farth ɗin nan, nonon nan na cikin wannan ciyawar, kun gane? Sai ya zo a shiga cikin jini. In ya shiga cikin jini har ya je wurin maman dabban, yana nan cikin jini. To akwai gland, mammary gland, shi kuma daga cikin jinin nan mammary gland ɗin sai ya tsamo nono. Saboda haka nono kun ga ya fito ne daga farth, abubuwan da ke abincin dabbobi wanda suka tattauna, ya fito ne daga tsakanin shi kuma zuwa me? Zuwa jini. Daga jini, jini zai fito. To yau ga mata ba ta iya haihuwa, mahaifa tana da ƙari, ko fibroid ko polyp, wani abu zai fito haka, polyp kamar yatsu, duk yana hana ɗa ya zauna. Ko tana da diabetes, ba ta iya ɗaukan ciki, abubuwa ne. Ko tana da preeclampsia, ita wanda ta yi ciki, ga dai likita zai iya sanin. Shin matan nan ya halatta a ce to bari mu yi IVF, in vitro fertilization, a ɗauko ƙwanta, a ɗauko maniyin mijinta, a je laboratory a haɗa su ya zama zygote, shine alaq. Khalaqal insana min alaq, ya zama alaq. Shin alaq ɗin nan za a iya samun wata mata ta daban a ce a sa mata wannan alaq bayan an yarjejeniya domin ta haifan ma wannan mata da ba ta iya ɗaukan ɗanta waccan ta haifan mishi, ita kuma ta koma ummuhu? Ko ne fuqaha, ko ne fuqaha, ummuhu bil wilada. Domin zygote ɗin nan in an sa shi a waccan matan, ba wai wani abu yake yi ba, daga cikin jinin nan da nono ke fitowa, shi ma daga nan ne yake ɗebo abincin da zai gina kanshi. Ba jini yake sha ba, kamar wanda ya sha nono ba jini yake sha ba ko? Sai dai nono daga mai fito? Daga jini. To haka zygote shi ma daga jini yake samun anasir, abubuwan da yake na gina jiki yana ɗebowa, shi ma kamar nono. Babu mushabaha?
In kai faƙihin faƙihi ne, sai ka ce wa hada ya juz, ya halatta, don babu mani, ba abin da ya hana. Saboda haka yaro ya je a haife shi, amma kuma ku yi yarjejeniya, wannan yaron da aka saka miki fa ba ɗanki ba ne, an biya ki kuɗinki. In ba haka ba, macen da ta duka ta haifi ɗa, ɓamɓare yaron na wurin ta fa, sai kuma an yi wani ne, sai an yi tashin hankali. Shin matan nan za ta iya zama kishiyar matar? In ma kishiyarta ne ma ya fi daɗi. Saboda haka shi yaro ya taso yana da uwaye biyu, uwar shi ta gaske da uwar shi ta haihuwa. To in ba aure fa ya halatta? To wannan la ya juz, la ya juz a sama mace ɗa daga maniyin wani mutum ba aure, baya halatta. Domin me? Shi ko mushabaha ɗin nan, mushabaha zina, yayi kama da me? Ya kama da zina. To dan wannan, ko da yake babu qiyas shaba a musulunci, ba mu yarda da qiyas shaba ba, qiyas wai din yayi kama, amma dai fa wani zai ce maka fa akrahuhu, wani kuma ya ce la yajuz. Allah shi da mu. Eh. To.
Sai ya ɗora mata laifi, ya ce wai duk inda ta samu ciki, wai mace ta haifa, shi bai so ta kuma haifar mace. Kuma tana da ciki shi na bakwai. To ta ce min, to malam, don Allah ka gaya mini gaskiya, ni shi wani gaskiya ba shi ya sa macen ba.
Allah ya ce nisa'ukum harsun lakum fa'tu harsakum haythu shi'tum, ko anna shi'tum. In manomi ya je gona ya shuka masara, sai da ya dawo sai ya ga zai ga shinkafa. To ai Allah ya ce kai ne kake zuwa ka shuka, kai kake zuwa kana shuka mata, mijin ne yake shuka mata. Saboda haka in kana son ka je ka shuka namiji, namiji zai fito. Sannan kuma mun zo kan daidai, za mu zo kan daidai Imrat Imran, irin shi ma tana neman maji, inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas sami'ud du'a. Ta ba da ta yi ciki, to ita da Zakariya shi ke kula da Baitul Maqdis, shine ita tana fatan ita ma ta ba Allah ɗa wanda zai kula da Baitul Maqdis. Da ta ɗauki ciki sai ta ce, Allah, wannan ciki muharrar na sake shi, na baka shi ya Allah don hidiman ibadarka. To amma me, falamma wada'ata qalat rabbi inni wada'tu untha. Sai kuma da ta haihu sai ta ga mace, ba kamar yadda take tsammani in ta ba Allah, Allah shi da kanshi zai zaɓa mata miji, namiji da zai so dan ta ba Allah, saboda kuma Allah shi ke namiji da mace. Sai kuma ga ita mace. To amma me, wannan macen nan kuma sai ta yi wannan aikin da mazan ke yi. Bayan haka kuma Allah ya mai da ita mu'jiza, ta fitar da Isa ɗan Maryam. Mu'jiza. Sau dan kana da 'ya'ya mata takwas ko 10 ko duk 'ya'yanka mata ne, walhamdulillah, ka san zuriyar da za su fito da shi? Ai baka san zuriyar da za su fito da shi. Wani lokaci matan ma sun fi tausayinka akan namiji. Na ga mutumin da bai da lafiya kuma al-maradul makhuf, ciwon mutuwa, ciwon mutuwa. Sai na lura duk wanda ke kewaye ke zaune ma a bakin asibiti suna zazzaune, duk 'ya'yan shi ne mata. Ina na mazan? Wani namijin ma na ji ina yake? Wai ya tafi umra. Na ce ya tafi umra, ga uban shi nan yana da irin wannan rashin lafiya.
Saboda haka ba a bar raina haihuwar mata. Wannan jahiliya ce ta jahiliya, shine wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Aha, zai alheri duk a cikin matan nan ne. Allah shirya da mu. To Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka wato ansa kiran shi, nida'a kiran shi, wa wahabna lahu Yahya, sai muka bashi yaro waladan, sunan shi Yahya, wa aslahna lahu zawja, sai da muka gyara mishi matar shi ga ba'da uqmiha, bayan ta kasance bakarariya. Innahum ay Zakariya wa zawjatuhu wa waladuhu Yahya, to su sun kasance kanu yusari'una, yani yubadiru, suna gaggawa fi khairati, na aikin alheri, at-ta'at, wa yad'unana raghaban fi rahmatina wa rahaban min azabina, kuma suna mana addu'a raghaban, suna masu kwaɗayin rahama Allah, kuma suna mana addu'a masu tsoron azabar Allah. Kun ga komai yanda kaga zama salihi, dole kuma ka saka ragab da rahab, ka zama kana kwaɗayin rahama Allah kuma kana tsoron uƙubar Allah. Yasa a wani addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta ji Annabi na cewa wa a'udhu bima afatika min uqubatika wa bi ridaka min sakhatika wa bika minka. Ya Allah, na neman tsari da kai daga kuma kai, domin baka san me cikin nafsin Allah ba. Duk wanda kuka yana gadara wai shi salihi ne, wai yana ma mutane ko yana musu tofi ko yana ba su a sa'a ko yana, to wannan duk shaytani ne. Salihan mutane suna tsoro. Sannan kai contract da Ubangiji ne ya ce ka je ka samo wa mutane, biya musu abu buƙata, balle ka ce wai za ka karɓi kuɗi za ka wa mutane addu'a. Wai za ka karɓi kuɗi a kawo kaza, kana da garanti. Shi sa malaman nan masu karɓar kuɗi suna addu'a, in dai mutum ya zo ya ce malam ina so a mun addu'a, sai ka ce to kai ma ka taya ni da yawan sujada, ka taya ni da yawan sallah. To in ya wuce haka nan sai aka ce to kawo kaza, to ka tafi ka bar shi, dan bai mallaki abin da zai sayarwa. Amma in kai ka ce to malam ga wannan a ji daɗi, a taimaka a samu sukuni, a yi mana addu'a, kai ka bashi don jin daɗin addu'a, to wannan babu laifi. Koko a ce bari a ba miskinai a yi sadaka, ko a yi fasalli li rabbika wanhar, a samu abubuwa a yanka a ba miskinai a dan a doki Allah, wannan duk babu laifi. Amma mutum ya zo ya baka bil ya ce ga shi dan zan ma addu'a, ga kuɗin da za a bayar, to wannan shaitanin mutum ne, dan bai ba wanda ya mallaki Allah sai abin da Allah yake so. Shi sa Allah ke fastajabna lahu, fastajabna lahu. Allah sai wanda ke ya karɓa. To wa ashara ila qissati al-ashira fa qala wannan kisa
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
To tun waccan ayar da aka ce sari'una fil khairati ko wa yad'unana raghaban fi rahmatina wa rahaban min azabina wa kanu lana khashi'in, kuma sun kasance mutawadi'in, masu kankan da kansu fi ibadati, a cikin ibadarsu, wa hiya al-usra al-mithaliyya at-tayyiba. Wannan ita ce wato iyali al-mithaliya, abun misali ko wadda ta fi dacewa, at-tayyiba kuma saliha, irin dukkansu su kasance suna roƙon Allah, suna kankan da kansu, yani khashi'ina, masu kankan da kansu. Haka ake son bawan Allah ya zama kullum yana roƙon Allah, yana neman alheri, fatan rahma, yana tsoron azaban Allah, sannan kuma yana mai kankan da kai wurin ibadar shi. To wannan ya shine ƙarshen wannan abun nan. Sai dai kuma insha Allah gobe mu ci gaba. Wa ashara ila qissati ashira faqal, sai nuni zuwa ga wannan kissa ta 10 wadda ke ita ce ta ƙarshe, wanda Allah zai ga aka karanta gobe za mu ci gaba da insha Allah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Bari wannan ya kare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya yeeso waɗi fikaari ya banndiraaɓe am nder diina, ila mo hannde anna kabila Fulɓe, kabila Fulɓe, aw Fulani, aw Filani, kama yaqulu ba'du nnasi, non no woɓɓe mbiyata Fulɓe, ɓiɓɓe feere feere. Wa dhalika ko waɗi annaha qabilatun, min kanjum goɗɗum kabila tabanat ad-din al-islamiyya fi jumlatiha. Ɓe ɗon ngoodi diina Islamiyya nder ɓurduɓe nder maɓɓe. Wa hiya ma'rufatun, kamɓe ɓe anndaaɓe, bi shaja'a, ɓe ɗon ngoodi ciya kulo. Wa qad qaddamat fil jihadi, ɓe fuɗɗi honugo wande ceniiɗo fi sabilillah, nder laawol Allah, sabiqan, tun ko neeɓi. Walidhalika, ngam non on, fa alaykum, min ɗon umra on, an tasrifu taqatikum, mbayliton baawal mooɗon, fi ta'atillahi, nder tokkugo ceniiɗo, na kollon ciya kulol mooɗon dow hallaki ɓiɓɓe Aadama e wujjuki mardi maɓɓe e warki ɓe. Wa ila ma yurdihi, kuma co'oɗon dow ko ngaɗton ceniiɗo jaɓay mooɗon, hatta tanalu rida, faa keɓon ko jaɓay mooɗon, keɓon jaɓki makko, wa rida nasi, kuma aduna jaɓay mooɗon. Wa yaj'alukumullahu a'immatan, sey ceniiɗo watta on ardiiɓe huda nder eftuki, kama kuntum min qablu, non no ngonɗon ndenno, en anndiri on diina, en anndiri on jannde, en anndiri on semteende, en anndiri on ko ɗume ɗum ɗon ko wooɗi. Amma jooni en mbaylitake Fulɓe, en cemti. Wa illa fa inna Allaha qad yu'adhibu jami'a bi sababi fi'li ba'di. To naa non bo, to on pooɗanay, ceniiɗo yangitina aduna fuu dow ko kuwoton. Qala Allahu ta'ala, sey Allah laamiiɗo wi'i, falawla kana min al-quruni min qablikum uli baqiyatin. Ngam ɗume en heɓata wonde ummaatoore nder mooɗon marɓe diina, yanhawna anil fasadi, ɓe ɗon haɗki wannere, bano fasadi, bano guyka mardi, e wujjuki aluni, e wannuki gese, fil ardi, ɓe ngaɗa wannere ɓaawo leydi. En heɓaali illa qalilan, sey seɗɗa en, mimman anjayna minhum, dow ɓe min kisni. Wattaba'a alladhina zalamu ma utrifu fihi, sey ɓen ɗon halluɓe tokki ko en nanni ɓe belɗum nder majjum, ɓe ngoori diina. Wa kanu mujrimina, sey ɓe laati halluɓe, ɓe laati heeferɓe. Wa ma kana rabbuka, ceniiɗo maaɗa laataaki, liyuhlikal qura, halka wonde ummaatoore, bi zulmin, dow halleende, wa ahluha muslihuna. Kuma e ɓe waɗi aduna nden ɗon gallure, ɓe ɗon moƴƴina kuuje maɓɓe, ngo waɗi ceniiɗo halka ɓe halleende o watta Nuhun. Sey woodi ngo hafizana Allahu, ceniiɗo reena en, wa iyyakum, e onon, min kulli fitnatin wa bala'in, dow ko ɗume fitina, ko ɗume bala'in ko halli, Allah reena en, Allah reena banndiraaɓe meeɗen wonɓe Amerika, Allah yowa ɓe dow heeferɓe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akwai tambayan masu kurame ko? Me suka ce?
Tambaya ne dangane da shayarwa. Ce, kamar dai yadda muka sani a Ƙur'ani, Allah ya ce a shayar da yara cikakken shekara 2. To idan aka, saboda waɗansu sukan shayar da yaransu ƙasa da haka, babu wani matsala tattare da haka?
Shayarwa shekara 2 ne cikan shi. Amma in ya kasance bai kai shekara 2 ba, kuma yaro yana da wani abu wanda zai sha kamar nono, a dai wannan zamani da akwai na abun nan, babu wani laifi.
Na makaranta. Ga tambaya guda biyu muke da shi.
To.
Akwai wata baiwar Allah take neman addu'a daga wurin malam, ta ce mijinta ya ba ta jari naira 50,000. Ta ɗauko 1,000 ta ba a masallaci, tana neman addu'a Allah ya sa mata albarka. Kuma mijin Allah ya saka mata alheri.
To Allah ya saka mata da, Allah ya sa albarka a kuɗin, kuma ya saka wa mijin da alheri.
Sai wanda ake magana kan wannan yaron ɗan da shi aka dasa ɗin nan. Shin wai wanda aka dasa ma wannan matan yaron zai gaje ta?
Ya gaji wa?
Wanda aka dasa ma, wanda aka ba ta hayan mani.
A'a, ai ummahatukum minar rada'a ba ta gadon yaro.
Uwar shi ta gaske ita za ta gaje shi.
Akramakallah, akwai mutane ba wanda sun zo suna son sauraron karatunka. Sun zauna a nan waje, wasu manyan mutane su ce suna sha'awar karatu ne kawai. Sun zauna kusa da su, sai wani yaro ya zauna. Ana tashi kawai sai ɗauke musu da sai su yi da ya bace abinci. Wannan bayan Allah gaskiya a nan ba su daɗin abin nan.
Duk wayoyinsu ya sace.
Wayansu guda ɗaya mai tsada, yana kallon su, ashe yana kallon su, sai ɗaf sai ya ɗauke su cikin mutane.
Ga shi dai ana cikin wani irin wannan wata, ana neman gafara Allah, wani ya zo shi sata yake nema, aka sace ma ɗan agajinmu
Muna roƙon Allah ya nuna masa alheri.
Mashin. Alhamdulillah.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
آمين.
إنك أنت الوهاب.
آمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
آمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. آمين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
آمين.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين.